Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai suna Bishara TV Channel.
Tare da ni mai karatu Musa Muhammad Sani, inda muke karanta muku littafin Ruɗanin Rayuwa, Ƙalubalen mu a yau, na marubuciya Ruki Harun, Maman Nur. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wani mugun kallo ya sakar mata cikin ɓacin rai ya ce, "Oh, kina nufin akwai wata alaƙa tsakaninku kenan? Lallai akwai matsala, ki sani ina kishin ki fiye da yadda wannan banzan yake yi. Ko da yake ai shi baya kishin ki tun da gashi nan ya bar ki kina fitowa sakaka." Au, haka ma za ka ce? Haka suka yi zantuttukan su marasa ma'ana da tsari. Sai misalin ƙarfe 9n dare sannan ta dawo gida. Shi kuwa Hamid magariba a gida ta yi mishi saboda baya son zama a waje. Tun da ya dawo yake gwada lambarta amma a kashe. Tun abun bai dame shi ba har ya kai ya fara tsoron ko wani abu ya same ta. Ko da ta buɗe falo ba ta ga kowa ba. Sai dai ta ga falon a share sai ƙamshin turare yake yi, wato air freshener. Ɗakinta ta buɗe za ta shiga. A kwance ta gan shi ya zuba wa silin ido. Sallamar da ta yi ya sa ya dawo daga nauyayyen tunanin da ya tafi. Ƙura masa ido ta yi sannan shi ma ya ƙura mata ido, muryar shi na rawa ya soma ce mata, "Alhamdulillahi, ina kika tsaya har wannan lokacin haka?" Kallo ta bi shi da shi sannan cikin tsiwa ta ce, "Oh, yau na ga ikon Allah. Lokacin da zan tafi ban tambaye ka ba ne? Ni fa ba na son irin wannan rayuwar. Ka bar mutum ya huta, ba za ka bari ba. Gaskiya ka fara kai ni bango." Tana kaiwa haka ta wuce fu yana mai binta da kallo. Ya yi zurfi cikin tunaninsa yadda halayyar Hamidar tashi ya sauya gaba ɗaya lokaci guda, domin a watannin baya ba ta sa'insa da shi sam, a bar ta dai da rashin iya girki da rashin tsafta. Ya daɗe yana tunanin yadda take nuna mishi ƙauna a can baya. Ga uwa uba biyayya, idan ya shigo da kaya haka za ta karɓa cikin ladabi, amma ya rasa menene dalilin canjawarta. A yanzu ya fara zargin kanshi wajen gazawa ta wani ɓangare. Tuni ya yanke shawarar samunta domin su daidaita kansu, sabida Allah ya jarabce shi da ƙaunarta, gashi baya son ya ganta cikin damuwa. Zuro ƙafar shi ya yi a hankali daga kan gado domin jikinsa duk ya yi sanyi. Gaba ɗaya ko shekara ɗaya ba su yi ba, amma gashi har sun fara samun damuwa. Turo ƙofar ɗakin ya yi ya fito falo, samun ta ya yi tana waya ba ta ma san ya fito ba. Cikin wayar take cewa, "Kar fa ka damu, saura ƙiris.
Kar ka damu, saura ƙiris tarkon da na ɗana da alamu zai yi mana babban kamu. Kai dai ka bi a hankali. Abun da iya kunnensa ya jiyo mishi bai yi zargin komai ba domin ya yarda da ita 100%. Ya ƙarasa dab da ita ya zauna yana kallonta. Ita kuma sauraron abin da ake faɗa take a wayar, daga bisani ta ce, "Ya Umar, za mu yi magana anjima, ina da wani ɗan uzuri." Bata jira abin da za a faɗa mata ba ta katse wayar. Mai da hankalinta ta yi wajen danne-danne a wayarta. Muryar shi a ƙasa ya ce, "My love, wai don Allah me yake damunki? Idan na yi miki laifi ne ki sanar da ni please. Wallahi ba na so na ganki cikin baƙin ciki. Ko so kike Allah ya kama ni da haƙƙin saka ki a ƙunci da na yi? Please faɗa min my only wife." Ya tsina fuska ta yi sannan ta ce, "Ni fa baka yi min komai ba.
Hannun shi ya saka a tsakiyar kanshi yana ɗan jan gashin kanshi, sannan ya fitar da wata iska mai huci daga bakinsa. Haba Hamida, me yasa kike min haka? Ki sani hakkin kula da cinki, shanki, lafiyarki da duk suna a kaina ne. Akwai wanda za ki faɗa wa damuwarki a yanzu bayan ni? A'a, bana son zaman mu ya ci gaba da zama a haka. Ki faɗa min menene ba kya so wanda na yi miki. To ba kai ne kake yi min tambayoyi irin na alamun wanda kake zargi ba? Ta ƙarashe maganar tana kuka haɗi da bubbuga ƙafarta a kan tiles, kamar yaro yana so ya yi bori. Tuni hankalinsa ya yi mugun tashi, ya kama kafaɗarta da hannun shi, sannan ya juyo da fuskar shi ta kalle shi, da yake tun da ya fara mata magana kanta a juye yake, kamar wadda ake yi wa zanen Hausa. Ƙura mishi ido ta yi, shi ma kallonta nata yake yi. Haɗiye yawu mai ɗaci ya yi sannan ya fara magana cikin nutsuwa da kwantar da murya. Haba Hamida, ta ya za ki bar zuciyarki ta raya miki ni Hamid ina zargin ki? Ni ban san menene zargi ba. Me kika yi min har za ki yi tunanin haka? Ki sani zargi mugun al'amari ne, musamman ma a zamantakewar auratayya. Kar ki ƙara faɗa, kar ki ƙara faɗa, domin zargi na warware aure. Ni kuma ban yi shirin rabuwa da ke ba, muna tare har abada. Yaƙe ta yi sannan ta ɗan kalle shi irin kallon soyayya. Shi kuwa Hamagon, kamar yadda take kiran shi, muryar nasa na ƙasa-ƙasa. Shi a dole ya iya shawo kan mace. Bai san borin kunya take yi ba, ita Hamida tabarmar kunya take naɗewa da hauka. Hamid ya sami kwanciyar hankali yanzu, ba shi da wata matsala da Hamida. Sai dai yana so ta gyara girkinta, amma ya rasa ta inda zai fara. Zulai, zo nan in aike ki maza kafin babbanku ya dawo. Haba inna, wai kamar ni kaɗai ce a wanga gida, gaskiya na gaji da wannan aiki. Cikin Hausarta ta mutanen Zamfarawa take ba wa innar ta amsa. Maimakon innar ta ji haushi maganar ɗiyar tata, sai dai ta sake faɗa mata kuma tana mai dariya. Oh no Jummai, wanga ɗiya bai baki ganewa. Na ga ko wani faɗin tashin hankali ni nake kare miki a gidan nan. Duk da cewa ina matuƙar ƙaunarki, musamman ke Halan. Sanin kanki ne mahaifinku ba wani damuwar ɗiya garai ba. Ni burina na hitar da ku na hutar da ku a cikin wancan rayuwa a Radu. Har lokacin Zulai bata ko motsa ba, balle innar ta yi niyyar za ta je mata wannan aiken. Innar ta kuma magana a karo na biyu. Kin ga gidan dillaliya za ki je ki karɓo wannan turmin atamfar da ta kawo tallarta jiya. So nake ranar bikin gidan kawu Nomau ki hita zakka cikin ke da danginki. Kin san sun raina arzikinmu. So nake ki kwashi 'yan kallo a ranar ki kera maƙiya. Wani tsalle Zulai ta doka sannan ta tashi babu musu ta yi waje. Inna ta bi ta da kallo so da ƙauna. Ɗiyar zuciyarta na ƙara ƙayata mata ɗiyar tata irin soyayya da take mata. Aradu wannan yarinya jari ce a rayuwata. Na san yadda Allah ya halicce ta da wanga kyawu har sai ta wulaƙanta samari. Gaskiya Zulai ba ta yin aure a wanga hiyya, sai dai a birni. Haka ta yi ta soki burutsunta har Zulai ta dawo riƙe da atamfa a hannunta. To Fulani ga naku, mata mu ji tsoron Allah, mu sani aure daga gare yake. Duk wanda ta wulaƙanta shi a radu sai Allah ya wulaƙanta ta.
Miji mutum ne mai muhimmanci a rayuwar mace. Duk lokacin da kika yi musu wani abu wanda bai saɓa wa aure ba, wallahi idan baki tuba ba gara ba sai Allah ya ƙona ki a cikin wutarsa ta jahannama. Yanzu rayuwa ta lalace, mace da aurenta tana mu'amala da wasu samari a waje. Akwai na turo recharge card, akwai kuma mai biya mata buƙata. Wallahi idan baki gyara ba sai Allah ya jarabce ki da 'ya'ya da za su jawo miki abin kunya duniya da lahira. A idonki 'yarki za ta fita ta je yawon banza, babu yadda za ki yi da ita domin kin san an ce gado yana da wuyar bari. Ho ho ho, ana wata ga wata, wannan shine ake kira da ana dara ga dare yayi. Anya inna son zuciyarki zai haifa miki da ɗa mai ido kuwa? Yanzu rayuwar kayi tarbiyyar baka tsira ba, ina ga wanda bai yi tarbiyyar ba. Iyaye mu ji tsoron Allah, 'ya'ya amana ce a gare mu. Mu kiyaye haƙƙinsu. Ki sani ya ke uwa, wannan zamani duk irin kyawun ɗiyarki ba kya faɗi, domin wannan faɗar da za ki yi shi zai saka ta ji tafi kowa. Mu kiyaye duniya, tabbas mu kula da bayanmu, kada mu zo mu bar baya da ƙura. Allah ya ba mu ikon kiyayewa, amin summa amin. Tsaye ta yi kan innar ba ta yi ko niyyar magana ba. Inna ta ga tsayuwar ta yi yawa ta jiyo ta kalle ta. Haba Zulai, ai wannan za ki saka kaina ya yi min ciwo. Ya na ganki da wannan kuma? Zulai ta faɗa amsar ta tana mai kallon innar tata. Ni fa waccan ba ta yi min ba, ta yi min koriya da yawa. Ni kuma na fi son mai rawaya-rawaya da alkasa. To shi kenan, idan kin sami lokaci kya kai gidan Tani ta auna ki. Ta yi miki daidai ke, ba na son kaya burum-burum. Ehe, ki faɗa mata idan ta yi miki wayanda suka yi miki yawa sai ta biya ni. Zulai da ke tsaye tuni ta gama haddace abin innar da ta faɗa tas, sannan ta buɗe baki ta ce, Inna kenan, za ta biya ki ko za ta biya ni? A radun Allah ta yi min manya sai na yi mata tashin hankali da rashin mutunci. Yanzu zan kai sannan na yi mata sharaɗi. Za ki aikata ɗiyata ta kaina, ke dai maza jiki kafin wannan tsohon ya dawo, ya yi ta sambatun nan nashi marasa kan gado. Ficewa ta yi tana tafe tana waƙe-waƙenta na yaran karkara. Daidai majalisar su Sambo ta ƙaraso suna haɗa ido ta rabka musu harara haɗi da murguɗa baki. Sambo da ke jiran ƙiris ya taso ya nufo inda take, yana kallon ta cikin tsana. Ke don uwarki suwa kike wa wannan harara da mugun kallo? Wai baki san na fiki tashanci ba ne? Yana kaiwa nan ya tsinkike ta da wasu marurruka ƙwaya biyu sannan ya kuma dubanta ya ce, idan kina iskancinki to wallahi ki samo daidai da ke, amma mu babu sa'anki a nan. Riƙe kuncinta ta yi tana shafawa cikin tsiwa ta fara magana. Ni kamara, a radun Allah sai ka yi nadamar marin nan da ka yi min. Tana kaiwa nan ta yi baya ta koma gida da kuka ta shige gida riƙe da kuncinta tana ihu. Lafiya lafiya, me yake faruwa? Ba yanzu kika fita lafiya ƙalau ba? Ba Sambo ba ne ya mare ni, kalli fuskata. Tana yi tana shafa fuskar abunka da farar fata. Yatsotsin Sambo ne shimfiɗe a jajayen kumatunta. Inna ƙara matsowa ta yi a radu tana shafa fuskar tata. To me kika yi mishi? Wai dan ina tafiya sun kalle ni, ni kuma na harare su, shine ya taso ya min wannan mari. Tab, yau Sambo Yau Sambo ya taro wa kansa bala'in da sai ya gwammace bai hito a cikin wanga hiyya ba. Kwantar da hankalinki, ki daina damuwa. Kin ji ‘'yata ta kaina, zan yi maganin kukanki. Maza share hawayenki. Gurin mai gari za mu tafi yanzu, matso ki bani kunnenki ki ji. Komai Inna ta faɗa wa Zulai, tuni damuwar ta bar kan fuskarta, ta fara ƙyalƙyala dariya. Kwashe tuwon Inna ta yi sannan suka nufi gidan mai gari. Ba su jima ba mai gari ya ce su shigo cikin harabar da yake zama. Inna cikin kuka ta fara magana. Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Allah ya kawo maka shekaru masu albarka. Ɗan gurin sarkin aska ne ya takura wa yarinyata. Kullum sai ya zage ta, idan ta zo ta faɗa min sai na ba ta haƙuri. Shi ne yau na aike ta gidan ɗinki, ya zo ya kama ta da ƙarfin tsiya yana so ya keta mata haddi. Allah ya sa ta ƙwaci kanta da ƙyar, amma duk da haka kalli yadda ya tsitstsinka mata mari, duba fuskar ta gani. Ta ƙarasa maganar tana mai jiyo da saitin inda ya mari Zulai. Mai gari ran shi ya yi mummunan ɓaci, cikin takaici ya dubi Inna ya ce, Jummai ki yi haƙuri, insha Allahu za a ladabtar da shi domin ya zama darasi a kan masu aikata irin wannan aiki na baya. To masu sauraro, a nan ne za mu dakata, sai a saurari zuwan shirinmu na gaba. Kada dai a manta a danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode.